Sannan abu na ƙarshe da zan faɗa ga wannan ɗan uwa namu da ya rasa iyalinsa shine, bayan mun yi maka ta'aziyya da kai da sauran masoya ga ita wannan baiwar Allah da 'yan uwanta da 'ya'yan da ta bari, muna gaya maka hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Majah ya rawaito daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, take cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance yana cutar ajali. A ranar da zai bar duniya kenan, ana sallar asuba, Abubakar shi ke jan sallah. Ta ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa hannunsa ya kwaye labule, yana kwance sai ya hango mutane sun yi sahu ana sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalle su sai ya yi murmushi, aka ga farin ciki a tare da shi. Sai waɗanda suke tare da shi a cikin gida suka je Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda wata musiba a wannan duniyar ta same shi, ya rasa wani nasa da yake ƙauna, ya ce falyatazza bi, ya ce to ya yi wa kansa ta'aziyya da ni idan ya tuna da cewa ya rasa ni, saboda rasa ni ya fi ƙarfin rasa kowa a duniya. Sana Imamu Darimi a cikin Sunan ya rawaito daga Ata Ibnu Abi Rabah, duk da cewa hadisin mursal ne amma isnadinsa ingantacce ne, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza asaba ahadakum musibatun, idan ɗayanku musiba ta same shi, falyadhkur musibatahu bi. A lokacin da yake jin raɗaɗin rashin wanda yake so a duniya ɗin nan, masoyiyarka ce, kun yi rayuwa ta duniya a cikin daɗi da wahala tare, kun yi rayuwa a cikin rufin asiri da juna tare, kun haifi 'ya'ya sun zama muku qurratu ain tare. Ko ke mace kika rasa mijinki, kun yi rayuwa ta jin daɗi da rufin asiri tare, an haife ki a gidanku daban gidansu daban, amma yanzu afda ba'dukum ila ba'd, kun zo kun haɗe da juna kun zama kamar mutum guda, sai kika rasa shi. Wannan ba karamar musiba ba ce. Ka rasa mahaifiyarka wadda ta sha wahala da kai, ka rayu a cikin jikinta kafin ka fara rayuwa a wannan duniyar. Ko ka rasa mahaifinka wanda ɓangaren jikinsa aka ɗiba aka yi ka, ka tabbatar da cewa babban rashi. Ko ka rasa wani abokinka, idan kun shiga tare kuka shiga, idan kun fita tare kuka fita, kullum tare ake ganin ku, sai ya faɗi ya mutu, kai kuma baka san naka ranar ba. Idan baƙin cikin nan ya soke ka, damuwar nan ta kama maka hari, ya ce to ka tuna duk matsayinsa a wurinka bai kai matsayin Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce tun da ka rasa ni to kana iya rasa kowa kuma tun da ka iya haƙuri da babu ni a wannan duniyar, to ka iya haƙuri da koma wane ne in ya bar duniya. Wannan ya ishe mu ta'aziyya ko bai ishe mu ba? Falyadhkur musibatahu bi, ya duka tunawa da musibar rashina, fa innaha min a'zamil masa'ib, domin yana ɗaya daga cikin mafi girman musiba a duniya yau a ce bana nan, kuma gashi mun wayi gari mun tashi a duniya baya nan. Bayan kuma ya faɗa ya ce ana amanatul li ashabi fa idza zahabtu ata ashabi ma yu'adun, ni ɗin nan ni ne garkuwa wa sahabbaina, duk ran da aka ce bana nan sahabbaina sun shiga uku, to ballantana mu. Wannan ƙasar tamu an taɓa yin lokacin da yadda muke taka ta haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke taka ta a sama. An taɓa yin lokacin da waɗansu mutanen Idan suna so su ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan idon, zuwa za su yi su yi tattakin da bai wuce taku 100, 200 ba, su yi sallama su gan shi, su sha hannu da shi. Mu ba mu taɓa ganinsa ba. Akwai musibar da ta wuce wannan? A lokacin da yake raye shine lokacin da ba a taɓa yin lokaci mai albarka irin wannan lokacin ba. Ƙasan nan da yana tafiya a samanta ne, yanzu an haƙa ta, an sa shi a ciki, an binne shi a ciki. Akwai musibar da ta wuce wannan? Ka gode wa Allah da Allah ya sa kana kan tafarkinsa, ka yi haƙuri da rayuwa. Ka rasa wanda kake so, kun tone ƙasa, kun haƙa, kuka danna shi a ciki, kuka rufe. Kana tuna wannan, kana gani abokin zamanka, abokin kwanciyarka, abokin rayuwarka yau yana kwance a cikin ƙasa. To ai manzan Allah ma sallallahu alaihi wasallama an kwantar da shi a cikin ƙasa aka rufe. Bayan an gama an dawo, na Fatima ta ce wa Anas, atabat anfusukum an tahsu turasa ala rasulillah, an tahsu turaba ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Duk ku kuka iya, kuna ji kuna gani, kuna ɗiban ƙasa kuna zubawa akan manzon Allah, kun ji daɗin haka? Ya ce wallahi ba mu ji daɗi ba, amma dole mu yi haka. Don haka rabuwa da masoyi dole ne. Duk yanda kake jin damuwa da kunci a ranka akan ka rasa masoyi ko kin rasa masoyiya, zaka iya tuna abin da Umar ya ji a ranar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Tsananin bakin ciki yasa ka tuna da ƙarfin zuciya irin na Umar, ya zare takobi ya ce duk wanda ya sake ce manzan Allah ya mutu sai na kashe shi. Ya fa san yadda mutuwa take fa, amma ya ce zan kashe shi duk wanda ya sake ce ya mutu. Manzon Allah bai mutu ba, ya fita a cikin hayyacinsa, ba giya ya sha ba, ba ƙwaya ya sha ba, wallahi bakin ciki ne kawai da rashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tuna da ƙarfin zuciya da jarumta irin ta Umar. Don haka kar ka ji damuwa don kaga wani jarumi kuma kaga yana ta kuka saboda ya rasa wanda yake so. A'a, a zuci ne al'amarin yake. Duk wanda aka yi masa rashi muna masa ta'aziyya, muna kuma rarashinsa. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Wasbiru inna Allaha ma'as sabiri. Wannan baiwar Allah da ta rasu, Allah ya gafarta mata, Allah ya haskaka makwancinta, Allah ya ba mu guzurin da su. Dukkan musulmi da suka kwanta dama a da ko a yanzu ko a nan gaba da za su mutu, Allah Ubangiji ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Allah Ubangiji ya ba mu ceto a hannun masu ceto, annabawa da mala'iku, da cetonsa shi Allah Maɗaukakin sarki da kansa. Allah Ubangiji ya ba mu rahama ya kuma tara mu fi dari kalamatihi a cikin aljanna, ikhwanan ala sururin mutaqabilin.